Nake yi, yaushe ne za mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za ni sadu da kai? Ya Rabbi, kai faraji gun sahibul asari, ya wanda Allah ya aje don ya kwanci mari, dukkan waliyai na ta shauƙin ka ya nagari, sarkin zukata, sannu ya ɗan Hassan Askari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Birnin aminci wanda Allah ya ma kadari, ya wanda kai ne Rabbana ya yi wa alkawari, zai ba shi mulkin duniya don ya mulki gari. Ɗan Fatima Zahra, ya sahibal asiri, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ranar ilahu fito domin ki haska gari. Rashin ganin Madiyu na zama cikin garari. Madiyu ɗan narji su ne mai yawan kadari, zai yanta dukkan muminai ba su ba haɗari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya wanda ya faku bai da bai'a ga masu gari. Ranar da ta shiga girgije ce nake nazari, mai haske dukkan duniya mai yawan haɗari. Bardin ilahu taho mai kau da albatari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya ma dawaki gwani na 'ya'yan gidan bashari. Ajiyar ilahu da an ka ɓoye cikin dari. Mataimaka na yi 13 ne da ɗari. Yana gani na ban gani dai ina nazari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai?
Wa alaikum salam, Malam Ahmad Arrafidi.
Ganka ya ɗan gidan bashari. Ai an ga sawu ne a samar can a gari, maula yaban madadin ka don kadda in yi bari. Algaibatul kubura fitinin ta sun fi ɗari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم.
Na ci gari.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana ta Asabar, wadda ta yi daidai da 7 ga watan Ramadan, hijira 1446. Muka haɗe zama na 14 a cikin jerin karatunmu na risala amaliya ta Sayyid Sadiq Al-Husaini Ash-Shirazi, damallahu zillahu. Idan ba a manta ba, muna a cikin wannan doguwar shimfiɗa wadda Asayid ya yi, kuma a ƙisim na biyu, inda yake magana akan daular musulunci, wadda a cikin wannan shimfiɗan ya zuba Bayani na siyasar musulunci, inda ya faɗi abun da ya hau wuyan daular musulunci da haƙƙin wanda yake ƙarƙashin daular musulunci. Bayan da jiya duka mun yi maganganu a kwana 2 akan hurriya a cikin daular musulunci, ‘yanci. Yau Asayid ya zo magana akan as-saqafa al-islamiyya, wayewa ta musulunci. Wace irin wayewa ce daula islamiyya ta tanada? Ya ce tambaya, hal fil islami minhajus saqafi? Yalla a cikin musulunci akwai wani manhaji na wayewa wanda yake koyar da mutane akai? Jawabu, amsa, na'am, fil islami afdalu manahij. A cikin musulunci akwai mafificin manhaji. Su'al, tambaya ce, wa ma huwa? Menene manhaja ta wayewa a cikin duniyar musulunci? Yace amsa, innahu aujaba talabal ilmi. Na farko, musulunci ya wajabta neman ilimi ala kulli muslimin wal muslimati, akan duk wani musulmi namiji da musulmi mace, musulma mace. A addinin musulunci ya wajabta musu neman ilimi, bai taskance ilimi a janibin namiji ba, ba da mace ba. Ala haddi sawa, ya wajabta neman ilimi ga namiji da mace, wannan wayewa ne. Wa arrafa al-ilma al-wajiba, sannan a cikin ilimin musulunci ya wajabta ilimin da yake alwajiba, wajibi ne ɗalabahu, neman sa, ala nasi, akan mutane. Fi aqsami salasin, a cikin kaso uku, ya raba ilimi uku wa'inda wannan ilimi wajibi ne kowa ya nemi wannan ilimi. Na ɗaya, ilmul usuluddin. Musulunci ya wajabta wa mutane su ilmantu da asalin addini, ilimin da zai maka magana akan ilahiyat, abin da ya shafi Allah da kuma kaɗaituwar Allah da annabta da imamanci da alƙiyama. Wannan su ne asalin addini da ya kamata a darsce su. Duk wani musulmi namiji ko mace, to wajibi ne ya karanci wannan ilimi. Wa ilmul furu'iddin, haka musulunci a cikin sakafansa ya wajabta wa mutane ilimi na sanin rassa na addini na fiqihu. Wa ilmul akhlaqi wal adabi al islamiyya, haka musulunci ya wajabta neman ilimi na ɗabi'u, na halaye kyawawa da ladubba na musulunci. Wa habbaza talabal baqiyatul ulumi, amma sai ya soye ga neman sauran ilmummuka. Wa'annan uku su ne wajibi, duk abin da ba su ba an so. Wa addaha, musulunci ya lissafa sauran ilmomin da ba wa'annan uku ba fadila lil insani, fadala ce ga ɗan adam, wa sharafan, ɗaukaka ce, wa hirsan ako wa harrada ala tadbiqil ilmi, na'am, wa harrada, ya kwadaitar, ala tadbiqil ilmi, akan ɗabbaka ilimi, fil amali, a cikin aiki. Wa hayya lahul wasa'ila, kuma musulunci yayi tattalin wasa'il, hanyoyi waɗanda za a bi a nemi ilimi. Wa alzamar daula, ya lizimta ma daula musanadatihi, cewa dole daula ta agaza ma ilimi, fi kulli zalika, a cikin duk wani abu da ɗan adam zai nema a daula islamiyya, to akwai gudunmuwar gwamnati. Wannan yana nuna sakafa ko wayewa ta duniyar musulunci. Sai da yake cewa tambaya, inna ma zakartumuhu yastalzimu taqaddumul muslimina wa ruqyahum. Yace lalle abin da ka ambata, in hakan ne addini yana da wannan tsari, to abin da ka ambata yana lizimtar da cewa musulmi zamo su ne suke ci gaba a rayuwa, wa ruqyahum, kuma shi zai nuna sun hau sama. To in kuwa har yana da wannan tsari, falimaza asbahu mutaakhirin? Dan me musulmi suka koma koma baya a yanzu? Shine ya ce ansa, innahum ta'akharu munzu lam yumassalu amra al-islam. Musulmai sun samu ci baya ne tun lokacin da suka ƙi aiwatar da umarnin musulunci fil ilmi, a cikin ilimi. Wa min al-yawm, daga yau, taraku minhajul islam fi saqafa, musulmi sun bar manhaji na musulunci na saƙafan da ya kawo muna. Amma hina kanu akhizina bihi, Sai da ya ce, amma sadda musulmi suke riƙe da wannan tsari, manhaji na ilimi na addini, amilina alaihi, suna masu aiki a kansa, faqad faqat saqafatuhum saqafatal garbi. To a wancan lokaci da musulmi suke riƙe da koyarwar addini ta ilmi, waye wasu ta birbisci wayewan yammacin duniya. Wa fi hazal yawm, da wannan ma'inin, wa adallu dalil ala zalika, abin da a mafi girman dalilin cewa da musulmi su ne suka fi kowa ci gaba a duniya, i'tiraful garbi wal garbiyin, mutanen yammacin duniya, Turawa, sun faɗi haka, an fi su kansu sun faɗi haka, sun yi itirafi bi zalika, da wannan. Bakanan nisibatu kutubi muslimin wa makatibatihim, ya kasance nisiba, in aka ce adadin littahi nawa ke ga duniyar musulmi da adadin littafan da ke a duniyar yammacin duniya a wancan zamani, to lissafin ko zangon ya fi na mai tallar igiya da mai tallar raƙumi. Turai da littafin sihiri da na addini da na tatsuniya gaba ɗaya kana lunƙume cikin jika karataya. A daidai wannan lokaci, me ke da suna, Haruna Allah Rashid ya gina wata makekiyar maktaba a Baghdad, wadda a duk doron ƙasan Allah babu irinta, wadda ke da nau'i-nau'i na littattafai da ilmomai daban-daban da tarjamomi daban-daban da an ka gabatar. Wannan ya nuna saƙafar musulmi a baya ta wuce saƙafa ɗin yammacin duniya. Kuma lokacin da su musulmin suke riƙe da wannan saƙafa ɗin, su ne a ci gaban duniya gaba ɗaya. Mu ɗau misali, duk wata wayewa da Turai ke ji da ƙere-ƙeren da suke ji da shi a yau, asali sun koya ne daga musulmi tun a daular Andalus. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa, wani sarki da ake kira Shalman, sarki ne na Faransa. Kasantuwan daular musulunci ta yi iyaka da shi daga Sifin, amma musuluncin bai shiga Faransa ba. Ya kai wata ziyara a Baghdad a wancan ƙarni na daula Abbasiyya. A can ya fara ganin agogo wanda yake gwadin lokaci. A fara yin agogo duniya, musulmi suka fara shi. Shalman, sarkin Faransa, daga Iraki aka ba shi kyautan agogo da ya kai ziyara. Wannan yasa da ya zo da shi a fada tai, manyan Kiristoci na shugabannin coci suka so su kitsa mai juyin mulki, suka ce ya zo da shedan a fada. Domin a lokacin ba su san mekanikiya ba, ba su san tsari na injin wanda wani abu yake juya wani abu ba, ƙarfe ya taɓa wannan ƙarfe ya juya. Turai gaba ɗaya ba su san wannan ba. A Iraq suka fara yin wannan. A can sarkin Faransa ya fara ganin agogo, aka baki shi. Fitina ta girma gare kan wannan agogo, sai da ya aika a Baghdad aka bashi injiniya ya kwance ma shugabannin Kiristoci a lokacin wannan agogon, ya gwada musu ba shedan na a ciki ba. Ashe sadda musulmi na riƙe da ta'alim ɗin musulunci, sun wuce kowa wayewa a duniya. A irin abin da ya faru a Cordoba, jami'an da aka yi a jami'an Andalus da wadda aka yi a Baghdad, ita ta koya ma Turai sanin ana gina wata makaranta da ake kira jami'a don neman ilimi na koli. Wallahi duk duniya musulmi suka fara yin jami'a. Wutan titi wannan Ishbiliya a Sifin, daular Sifin ta da ake garin da ake kira Ishbiliya a cikin daular Sifin, nan an ka fara sa ma titi wute ta yi. Ana kiran wannan birni saboda ƙawa da ƙyalƙyali Ishbiliya, ma'ana ƙawa amarya, shine ma'ana Ishbiliya. Yana nan a cikin Sifin a yau. Daular musulunci ta Andalus su suka fara sa wutan titi, suka fara yi magari ƙyale-ƙyale, aka san gwangwaje gari da ƙawata shi. Farin kowa gida ne zai ƙawata, amma a tsaya a ƙawata gari da tituna da hanyoyin ruwa da komi a ƙawata, musulmai suka fara. Daga nan Turai suka koya.
Fanni na jirgin sama, Abbasu bin Firnas shine mutum Balarabe na farko duniya wanda ya fara jarraba ɗan adam ya gwada fira. Na'am, bai yi nasara ba, amma shi ya fara tunanin ɗan adam na iya fira sama. Ya yi wasu tajribati ɗinsa da suka yi najiha, amma wannan tajriba ɗin shi ta jirgin sama, tashin farko labari ya ce ƙafa ne ya kare, amma alayi halin shi ya haska ma ɗan adam tunanin ya yi yunƙurin tashi sama yana yiwa. Wannan madubi na kyamara, Ibn Haisam tun shekara 1000 miladiya 1538, Ibn Haisam ya fara saman da madubin kyamara. Wannan kyamara da muke amfani da ita, asalinta Larabawa ne suka yi ta, musulmi ne. Abinda ake nufi alƙamaratu, ma'ana wata, alƙamaratu daga musulmi Bature ya koyi injiniyari na haɗa kyamara. Da ya koyi alƙamaratu da Larabci, ya maida ta kyamara da harshensa. Da haka kalman kyamara Larabci ne, ana nufin alƙamaratu. Ibn Haisam wannan musulmi shi ya fara ƙera wannan kyamara ɗin. Alcohol, ya jama'a, musulmi ne suka fara binciken kimiyya sun ka saman da alcohol, wanda asalin sunan shi alghaulu. Alghaulu ma'ana fatalwa. Me yasa Laraba suka samar da wannan sanadari na alcohol suka kira shi alghaulu? Saboda shi wannan sanadarin yana ɓata ƙwaƙwalwa. Yadda suke itikadi da fatalwa tana ɓata ƙwaƙwalwa, ita kuma fatalwa ana kiranta alghaulu. Don haka da a giyan lahira da Allah yake magana sai ce lafiha gaulun, a cikinta babu fatalwa, ma'ana babu alcohol. To wannan alcohol ɗin asalin shi alghaulu ne, Larabci ne, ana nufin fatalwa. Shine da su Turawa suka koyi alcohol daga musulmi, sai suka maida shi marmakon alghaulu sai suka na kiransa alcohol. Bausala wannan wadda take nuna wa mutum a cikin ruwa ta gwada mai kudu, don busal ba yana gwadin gabas bane da'iman. Eginsa da wannan ƙarfi na maganaɗisu yana nuna kudu ne da'iman, wanda dama ɓaton kai yana zo ma mutum ne in ya kasa gane ɗayan ɓangare a inda yake tsaye. To busal wannan da ke gwadawa mutum ina ne gabas, ina yamma, ina kudu, ina arewa in yana tafiya a ruwa ko a sama ko a jeji, musulmai ne suka fara ƙera shi. Musulmai suka fara ƙera shi. Ahmad bin Majid tun shekarar miladiya ta haifuwa Nabi Isa 1475 ya fara ƙera busel. Garai yammacin duniya suka koyi, ma'ana ga musulmi ne ƙasashen yammacin duniya suka koyi wannan sana'a ta busel. Abinda shi sai da yake magana akai kenan, cewa ajiye musulmi ai su ne ci gaba, su ne jagororin sakafa. Kwance suka yi aka wuce, suka bar ɗabbaka dokoki ko sakafan musulunci, aka wuce sai aka maida mu gyadadawa, aka maida mu ƙauyawa, ba mu iya komi ba, komi sai an muna. Amma da mu ke yin komi ɗin. Wannan na'ura telescope ta hango tauraru, asali musulmi suka fara yin ta. Alƙahwa, wannan kafen, sana'a ne na musulmi. Allura ta likitanci sana'a ce ta musulmi. A san a ba ɗalibai ilimi minha a duk wata a ba su wasu kuɗaɗe, daular musulunci suka fara yin wannan aikin. Rubuta majallu musulmi suka fara. Adawatu ɗibbiya, kaya na magunguna, a san a yi comprimé wanda za ka haɗa ka sha don maganin cuta, musulmi suka fara. Duk wata misɗara na abubuwa na awo, na ƙiyasi, na awon zango, ko wanda kafinta ko tela ko wanda ke mathematics yake aunawa da su, musulmi suka fara samar da wa'annan abubuwa, ba aikin yammacin duniya ba ne. Yin makulli wannan na ƙofa Yana daga sana'a ɗin musulmi a baya. Aikin likitancin dabbobi, albaitara, yana daga sana'ar da musulmi suka fara yi a duniya. Ilmin riyadat da ake kira aljabar, aljabar ɗin nan ai Jabir ne, Jabir bin Hayyan. Jabir bin Hayyan almajirin Imam Jafar Sadiq ne. Shi ne mutum na farko duniya wanda ya ƙirƙiri mathematics. Don haka ake kiranta aljabiru, har aka maida ta aljabar. Amma asali aljabir ne, ma'ana Jabir bin Hayyan. Shi ko ya koye ta dai ga limamin Shi'a Imam Jafar Sadiq salamullahi alaihi, babban almajirin Imam Jafar Sadiq alaihi salam ne, gare ya koyi ilimi na aljabar. Da haka da ya fiddo wannan ilimin da ya samo daga malaminsa, sai ana kiran ilimin aljafar, aljafar, ma'anan yadda ake dangana ilmomai da yawa ga wanda suka zo da suwa. To haka aka dangana ilimin riyadat ga shi Jabir bin Hayyan, wanda tura da suka koya, marmakon aljafar sai suka bin shi ta aljabar. Lambobi wa'annan da muke amfani da su, wa'annan da ka gani Turawan Faransa da na Ingila na amfani da su, asali ba nasu ba ne. Lambobi ne wa'anda Larabawa musulmai su suka samar da su. Khawarazmi shi ya samar da wa'annan lambobin, wadda zero ke da alaman kwai, ɗaya a ja layi, biyu a yi mata kusurwa biyu, uku a yi mata zawiya uku, huɗu a yi mata zawiya huɗu, biyar a yi mata zawiya biyar. In ka kalla za a gani suna tahiya da shakal na zawiya ne. To asalin yadda lamarin yake, su Turawa ba su da wa'annan nambobi da kwata-kwata ba su da su. Akwai wasu arƙamu arrumiya na Rum waɗanda har yau a cikin agogo kana ganin su, wanda za a sa ikis, a sa wani bi ikis, a sa mata wani ɗan da i da i ta saka tsakiyar ikis, wanda agogin ne har yanzu ana sa musu wannan lissafi. To shine asalin lissafin Bature. Asalin lissafin Bature shine wannan. To wannan lissafin yana ba su azaba. Zane-zanen sukan koma kamar na cana in an ka rubuta lissafi ya tafi da tsawo, ana shan wuya wurin karanta lissafi. Har yau su ko musulmi su ma ba su da arƙamu a lokacin, suna amfani da lissafi na haruffa na abajada hawaza haɗaya kalamana. Shi ma wannan lissafi a lokacin yana ba da azaba. In an zo rubutun adadi da wa'annan haruffa, inda ɗai take a matsayin alif, take matsayin ɗaya, ba'un take matsayin biyu, jimun take matsayin uku, suna ba da wahala. Nan ne wannan musulmin Hawarazami ya zauna ya hallale wannan matsala. Da ya yi nazari sai ya fidda wa'annan arƙam da shakal ɗin zawiya. A asalin lamba ɗaya, in an zana ta daga sama sai an duko da ita. Wannan dukowar kwanat da ta ɗanyi haka, wannan kwanar da ke ga lamba ɗaya a nan ita ce ake nuni da ɗaya. In ku kalli biyu, a ƙa'ida tana da kwana nan, tana da kwana nan, shi yake nuhi da biyu. Uku ya yi mata kwana uku, zawiya uku. Hudu yayi haka, yayi haka, yayi haka, zawiya huɗu. Biyar yayi haka, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Haka za ta zo. In ta kwaro haka, ta yi ƙasa, ta yi haka, ta yi ƙasa, ta dawo, ta yi sama, zawiya da kenan. Haka ya fiddo wannan lissafi. To da ya fiddo wannan lissafi, duniya ta karɓi wannan arƙamu, nake so in ce ya fiddo wannan lambobi, sai duniya ta karɓe su. To a nan ne sai aka yi wani canji kuma. Su asalin wa'annan haruffa a yau da ake kalla haruffan Larabci ne, su ba na Larabci ba ne. Asali haruffan na rubutun Hindi, ƙasan Hindu su ke unhwani da waɗannan rubutun da yau Larabawa ke aiki da shi, wanda yake da su aka yi ɗigo a matsayin zero, a ja layi tsaye ba kwana a matsayin alif, a sake a lankwaso haka a yo ƙasa a matsayin uku, A ja, a yi haka, a yi ƙasa a matsayin uku, a abuwan a ja so ɗaya, a yo ƙasa biyu, a ja ɗaya, biyu, a yo ƙasa uku, a yi haka, a yi haka huɗu, a yi zero biyat. Shi ko rubutun Indiya ne. To daga nan sai su an ke wani canji, sai Larabawa sun ka aje wanga rubutun nasu na asali wanda shi musulmi ya samar da wannan shifur shifur ɗin, wa'inda yau Turawan Faransa da Ingila da duniya ke amfani da su na Khwarazmi. Sai su Laraba sun ka aje su, sai suka ari na Indiya. Su ko Turawa dama cikin azaba suke, sai suka aje wancan lissafi nasu na arƙamun Romiya, sai suka ari na Larabawa. Yau sai ya wayi gari in ka ga wancan Arkam sai ka ce lambobi ne na Turanci ko Faransancin Faransa, alhali na Larabawa ne, na musulmi ne asali. Shi ko wanga da muke gani yanzu ana amfani shi a cikin Qur'ani da sauransu, shi ko asali ba na musulmin ba ne, shi ko na Indiya ne. Wannan ya nuna musulmai na da sakafa da wayewa kamar abin da Sayyid Almarja yake nufi a nan, illa mun bar koyarwa ce ta addini, sai muka zamo ci bayayyu, har lokacin da daula ɗin Turkiyya ta zo a dandamalin mulkin musulunci, ta watsan da ƙere-ƙere, Turai suka dukufa wajen ƙere-ƙeren jirage da aigwa da kayan yaƙi na zamani. Shi kuma wa'annan daula ta daskare akan takubba da wasu 'yan kayayyakin da ba su taka kara sun karya ba. Ko da aka ankara, an wuce daular Turkiyya ƙarfin soja a duniya. Daga nan muka ci baya har yau. Daular Turkiyya na da zunubi da laifi, daƙiƙancin shugabanninsu ya azzaza sun mai da hankali ga aƙida zalla, suka bar ɓangare na sina'a da ihtira'at ga yammacin duniya. Daga nan ne aibin ya zo yake bin mu har a yau, har wani yake ganin mu ba ci bayayyu ne, komi sai an muna. A'a, mu ne musulmi ne asalin wasu kawo hadara a duniya, amma zubarwa suka yi, Laraba, Turawa suka ɗauka daga inda su sun ka tsaya suka ci gaba. Wannan shine abin da ke faruwa. Na'am, a sai da yake cewa in aka yi la'akari da maktabobi na musulmi da waɗanda ke yammacin duniya, akwai zango ba ɗan kaɗan ba. Na ce muku a daula Abbasiyya an rubuta, an yi wata maktaba mai suna Darul Hikima. Wannan Darul Hikima tana da littafin da bai kasa miliyan 1 ba. A Turai gaba ɗaya ba su da littafi 50 gaba ɗaya, da na tatsuniya da na tarihi da na sihiri, duk abin da an littafi Turai babu kwara 50, sadda daular musulunci take da littafi sama ga miliyan 1 a maktaba wuri ɗaya a ƙarƙashin kulawar gwamnati. Wannan yana nuna fintinkau inda duniyar musulmi ta yi ma kowane tsari duniya akan sakafa, illa dai musuluncin ya samu suke wasa da shi suka zubar. Wannan shine. Wa madarisuhum wa musaqqafihim ma'a al-mulahazati al-wasa'il fi tilka al-huzuruf. Sai dai ce in aka yi la'akari da makarantun Turai da wayayyunsu da mulahaza da wasa'il a na wancan lokaci, za mu ga cewa ba a ma kwatantawa ci gaban duniyar musulunci da yammacin duniya. Sai ke cewa wan nufusu fi tilka al-ayyam akasar bi kasirin min nisbatil kutub. Yace rayuka a wancan lokaci, an afwan, na'am, ta fi yawa nesa in an dangana ta da littafan da ke da kwai da kuma maktabobi da madarasoshi da wayayyu waɗanda ke biya gare su. Su Turai suna da rauni a wannan janibi. Hatta da ilimin likitancin nan, sun ga yadda ake a fara gina asibiti, a kwantar da mara lahiya, a mai jiya ya warke, musulmi suka fara. Turai sun ga tsarin gina asibiti ne ga musulmai a Andalus. Don haka sai zama cewa musulunci da muke gani a yau, ma'a taqaddumul wasail wal asbab wa kasratin nufus wan nisimat, ya ce duk da ci gaban hanyoyi da dalilai da yawan rayuka wan nisimat da nasima ɗin duniya, mutanen da akwai halittun duniya, hatta qalu, har su Turai suka ce almuslimuna hum aba'ul ilm. Turawa da kansu sun faɗa musulmi ne iyayen ilimi alhadis na zamani.
Su kansu sun faɗa cewa ba su yi inkari ba, duk wani ilimi na ci gaba na zamani, ƙere-ƙere, in ka bibiye shi, asalinsa daga Larabawa ya fito, ma'ana na musulmai ne, shine abin nufi. To wannan ya nuna mana ashe musulunci yana da tsari na saƙafa, na wayewa, wanda duk wani daular musulunci da aka yi duniya ba ta da irin shi. Dan shi ne aka ɗabbaƙa a cikin shekaru da bai ka samu shekara 500 ba, musulunci ya yi ma duniya fintinkau a komi. Sai bayan da shashakku sun ka taho suka watsar da wannan koyarwar, muka koma baya, kuma muke a baya har yau. Wannan shine dalili. Sai da ke cewa a wannan unwani, wasa'ilu tasqif alhaditha, hanyoyin wayarwa na zamani. Tambaya: ma huwa mawqiful islam, menene matsayin musulunci, min alwasa'il at-tasqifiyya alhaditha, daga hanyoyi na wayewa na musulunci na zamani? Wa bi ibaratil ukhra, ce da wata ibara daban, hal yahrumu al-islamu al-madaris wal ma'ahid? Shin musulunci ya haramta makarantuttuka da kulliya, wasu wal majalat? Shin musulunci ya haramta buga littafi da majalla wa television? Musulunci bai da television ba, wa radio bai da radio ba, wa sinima'at, musulunci bai da sinima ba, wal masari wal fada'iyat, da duk sauran waɗansu ƙere-ƙere na abin da ya shafi sararin samaniya na tauraron ɗan adam, wal internet wa ma ashba zalika, da abin da ya kama da wannan. Shin musulunci ya yadda da wannan ko bai yadda ba? Jawab, sai da ya ce amsa: innal islam yushajja'u, lalle musulunci yana ƙarfafawa, kulla ma yu'addi, duk abin da yake iya kawowa, linasharil wa'i, wajen watsa farkawa, bainan nas, tsakanin mutane, wayewa tsakanin mutane. Wa ya ummu saqafa insaniya, musulunci yana koyar da a haɗe wayewa 'yan adantaka, fil umma, a cikin al'umma, kowa ya zama waye. Na'am, ya ce na'am, innahu yahrimul mafasid, lalle musulunci ya hana ɓannace ɓannace, wal mugriyat, da duk abin da ke zuga ɗan adam zuwa sabon Allah ko ya fanɗare. Fi hazil wasa'il, a cikin waɗannan hanyoyin da muka ambata, fa iza khalasat minha, in an ka samu sinima ta tsira daga barna, in an samu rediyo ya tsira daga barna, in television ya tsira daga yaɗa barna, in majalla ba ta batsa bace, in internet ba dan kallon batsa bane, ga wannan, kana al-islamu min ashaddil mustaqbilina laha. To musulunci yafi komi tsananin karɓa ga waɗannan abubuwa na zamani. Saboda musulunci ba addini bane na koma baya, irin kamar yadda fikiran Wahabiyawa take, sadda aka zo da Telegram suka dinga fatawar kafirci. Musulunci yana goyon bayan duk waɗannan ababuwa idan ba su saba ba suka zama tarko na halaka ga ɗan adam. Ba kaman fikiran Wahabiyya ba farko da take ganin magana da wayar tangaraho haramun ne, haka kallon talfiza haramun ne, suke ganin rediyo ma ya zama yaƙi, da buga littattafai ma ya zama musiba ga Wahabiyya a lokacin. Alayi halin, su ma sun ɗan fara wayewa, sun bi zamani. To sai da ya ce duk wayannan ababuwa in suka tsira daga cikin barna da mugriyat, kar ya zama abin da channel ke yadawa hotuna ne na batsa da abin da ya kama da wannan, wanda ke iya zuga matasa afkawa ga zina da abin da ya kama da wannan, babu iskali ga wannan. Yace tambaya: ma huwa al-fariqu bayna al-minhaj al-islami as-saqafi wa bayna as-saqafa al-gharbiyya? Menene bambanci tsakanin manhaji na wayewa na duniyar musulunci da kuma manhaji na wayewa na duniyar yammacin duniya? Akwai bambanci? Shine sai da yake cewa amsa: al-fariqu al'am, abin da ya rarrabe gaba ɗaya, huwa al-mazajul islam al-ilmu bil imani wat taqwa. Mazajal islamu, musulunci ya garwaye sakafa. Shi musulunci ya garwaye sakafa da ilimi da imani, wa taqwa, da tsoron Allah, wa saqafa bil akhlaq, da wayewa da ɗabi'u, wal fadila, da fadala. Bainama takhlu saqafatil garbiyya yawma, ita kuma wayewar yammacin duniya a yau, ita kuma tayohinta anil imani wa taqwa, saqafa ce da babu imani A tare da ita, wayewa ce da babu tsoron Allah tare da ita, wayewa ce da babu ɗabi'u tare da ita, wayewa ce da babu fadala tare da ita. An ga wa ala asarihi asbaha al-ilm. Wannan bisa ga wannan alama ne ilimi ya zamo allazi wa afdalul wasila lirraqi, wanda shi an mafi ɗaukaka, hanya ta ɗaukaka wata ƙadum da ci gaba wa saƙaba da wayewa, allati hiya amtanu sabil, wanda ita an mafi ƙarfin hanya litta haƙiƙi ta'arif wa ta'alif, shi an mafi ƙarfin hanya na haƙaƙuwan ilimi da wallafe-wallafe. Amma sai Turai suka yi kuskure, suka ba al'ummansu wata saƙafa wadda babu Allah, ba imani, ba taƙawa. Duk rafahiyyan da suke a ciki ba su iya gwada wa al'ummansu Allah ba. Allah diniya, al'ilmaniya, sun rashi Allah duk da ci gaban da suka samu a rayuwa. Wannan yasa za ga Turai mutane na yawan kashe kansu, saboda ni an ba su kowane irin ci gaba a rayuwa, amma ba a ba su Allah ba. Rashin sanin Allah, matsala kaɗan sai mutum ya kashe kansa. Wannan ya kai suke ta ƙere-ƙere na abin da zai kai musiba ya halaka duniya, wanda ya gama halaka su. Dan me? Babu akhlaq, babu Allah a cikin wannan ilimi. Kenan bambancin saƙafa ta koyarwan ilmomi a duniyar musulunci da yammacin duniya shine shi ilimi ya ga addini ya garwaye saƙafa da imani. An gane? Ilimi tare da imani da tsoron Allah da ɗabi'u na fadala. Su kuma yammacin duniya tsuran ilimi, ba Allah, ba imani, ba tsoron Allah, ba fadala, ba abin da ya kama da wannan. Sai ce bal fil alami kulle wasila lil inhida'i wat tanaqqur. Sai zama gaba ɗaya wannan tsarin ilimin wanda ba Allah tare da shi, wanda turawan yammacin duniya suka riƙa, sai ya zama wasila ta ci baya, gangarowa ɗan adam, wa tanaqqur da musu a tsakanin wa'annan da wa'annan. An ji wasabilan lillubsil khawf wa zair, kuma wa'annan ilmomin kawo wa tsoro da firgici, wal fauda, ya kawo fauda, wal itrab, ya kawo zanga-zanga da motsi, wal kharab, ya kawo yaƙi, wadda mara da rosau fil umma, a cikin umma, a cikin al'umma, bal fil alami bi asrihi, bal a duniya, bal ya ce a duniya gaba ɗaya, bal fil alami bi asrihi, ya ce duniya gaba ɗaya ta wayi gari a cikin fauda da firgici da hargitsi, saboda wannan manhaji na ilimi na yammacin duniya wanda babu imani tare da shi, babu Allah tare da shi, ba tsoron Allah tare da shi, babu halaku tare da shi, suke yin ƙere-ƙeren da suka zama musiba da bala'i ga mujtama, musiba da bala'i ga duniya. Don haka akwai bambanci tsakanin sakafan musulunci da sakafa kuma ta yammacin duniya a ta alladiniya ta ilmaniya. A nan ya kamata mu dakata, internet tana ta muna wasa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Ahukum fil islam Isma'il Garba yaqul taba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Insha Allah sai mun sake haɗewa da ku a wani zama na gaba. Duk wani zaman da kuka bai zo ba, to wani uzuruka ne suka gittawa wanda suka fita daga cikin sai dara mu. Allah ya muna jagora, sai mun sake haɗewa da ku ko zuwa ƙarfe 3 na rana ko kuma ƙarfe 9 na dare insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? A cikin birane duk ina ne ka zaɓi gari, a Madina ko Makka ko kuma a